Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yare ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Kabir, babu komai. Hakika idan wani abu ba zan ɓoye maka ba.
To amma tun lokacin da aka saka ranar Minal da Nasir, Minal tana bujuro mai da wa'yansu abubuwa daban wanda da ba halinta ba ne.
Haka ne, walla ba ma shi ba. Mamanmu ma ta ce Minal ta canja. To amma a gaskiya babu komai, kawai sai dai tana kewancewa za ta rabu da 'yan uwanta.
Da Allah kin tabbata maganar nan da kike gaya min gaskiya ne?
Haba jajaye, hakikanin gaskiyar labarin kenan.
Wato ko sunan nan dai ba zai bar bakin ki ba. Ko?
Ta ya zai bar baki na, ko ka manta sunanka kenan na makaranta?
To wallahi zan faɗi wancan ɗaya suna.
To ka faɗa man sai me?
Bara daidai ki lallaɓa ni. A to dan tunda mutum ya riga ya san yarin takka ai ya gama da kai. To zan wuce.
Ka je ka kwantar mar da hankali, wallahi ba komai. To jajaye, ka gaida nasu.
Aukin kuma kenan sai an jima to. Yawwa, ki gaishe da su mama.
Na sani ai dama. Minal, dan Allah dan Annabi ki ɓoye damuwanki kar Nasir ya sani. Saboda yanzu haka abokinmu, classmates ɗinmu Kabir, yanzu Nasir ya turo shi akan abubuwan da ke faruwa. Haba Minal, wani hali ke son ya shiga ne ni? Ki zo mu tafi.
Wato Nasir, abin da yake faruwa shine na taka da kafata. Na je har gidan Seminal, na samu yar uwarta Sakina, classmate ɗina kenan. Mun tattauna magana da ita masu muhimmanci, kuma ta sanar min da cewa kewa ce take damun Minal. Yan uwanta da iyayenta wanda za ta tafi ta bar su shine yake damunta.
Minal ba kewa take ba. Damuwa ce take damun Minal. Saboda babu yadda za a ce kewa har tun daga yanzu a ce ta bayyana a fuskar Minal. Damuwa ce take taɓa zuciya har ta fito zuwa kan fuskarka.
Gaskiya ne, haka ne. To amma dai abin da akwai rudani a ciki.
Kuma irin wannan fa shine yake haifar da mutum matsala. Idan baka faɗi abin da yake cikin sirrin zuciyarka, babu wanda ya sani sai Allah. Ƙarshe kuma har ya zo ya haifar maka da ciwon zuciya.
Mu dai bi abin a hankali har mu gano bakin zaren.
Ta, amma dai da rudani sosai a ciki.
Ba komai, Allah ya mana jagora. Dukanmu daga
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Jiya mama take tambaya na akwai wani abu ke faruwa da ke ne, saboda ta fara ganin wasu alamu tare da ke.
To ke me kika ce mata?
Na nuna mata babu wani abu. Amma gaskiya ki cire wannan abin da ke ranki. Saboda idan mutane suka gane abin da ke faruwa da ke, za su maida zarewa kika yi.
Ni ma a farko na ɗauka shedanu ne suka shafe ni. Amma saboda hujjojin da suka bayyana a gare ni, na yarda da cewa abin da nake gani a mafarki na gaskiya ne.
Minal, kanki ɗaya kuwa?
To Sakina, idan ba gaskiya ba ne, me yasa zuciyata take bugawa idan mun yi saiti da shi? Bacin kuma wannan saƙon a cikin mafarki na na gan shi. A cikin mafarki na ya ce min idan mun yi saiti da juna, zuciyoyinmu za su rinka bugawa.
Ni fa ina ganin wannan aiki aikin aljanu ne. Ba yadda za a yi a ce wannan ba sharrin shaidanu ba ne.
Sakina, ba shaidanu ba ne. Wannan ikon Allah ne.
Na san ƙudurar Allah ta fi haka. Amma wannan al'amarin naki ya fita daga cikin shari'a. Kuma ya fita daga hankali, don haka babu wanda zai yadda da ke.
Tun da zuciyata ta yarda, ba na buƙatar kowa sai ya yarda da ni.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa duniya.
Daga ina haka?
Wala mun je biki ne.
Shine kike jami'i ta ƙasa ko? Ba za ku shiga abin hawa ba?
Ita ta ce dole a ƙasa za mu tafi, kuma ka tambaye ta ka ji.
Hajiya, yau kuma sha'awar tafiya a ƙasa kike?
To ai ya kamata mu rinka takawa, ko don kar ƙiba ta kama mu, ko ya ka gani?
Kin faɗi gaskiya. Don ko wallahi ba za ki kyau da ƙiba ba.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo.
Lafiya? Menene kuma yake faruwa?
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Baki ji ba ne Nasir yana miki magana?
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari.
Wa menene yake faruwa da ita ne? Wannan shi da karo na biyu da na ga haka ya faru da ita.
Ki ba shi amsa, yana magana.
Babu komai. Kawai zuciyata ce nake jin tana bugawa wani lokaci.
Baki san me yake damun ki ba?
Baka yarda da ni ba ne?
Zuciya na bugawa, zuciya.
Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Tunda aka sa ranar nan taku take ta faman tunani. Na ce mata menene za ta dinga damun kanta tunda dai abin da take nema ta samu.
Mai tunani.
Ki rage yawan tunani, saboda tunani yana da haifar da matsala a cikin zuciya.
Na gode. Bara mu je gida ko?
Mai tunani.
Mu tafi.
To Nasir, za mu tafi. Sai ka zo.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Daga ina haka?
A haka ma za ka ce? Mama bata faɗa maka cewa tun jiya nake sintirin neman ka ba?
Ta gaya min, amma gaskiya na manta.
Lallai ne Sadiq, akwai abin da yake damun ka. Kuma na fahimci haka. Amma ban san me yasa baka so ka faɗa min ba.
Wai baki min wannan tambayar ba, kuma na gaya miki babu abin da ke damuna. Me yasa yake so ki ƙara dawo da ita?
Aw, haka ne fa. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Amma ka sani cewa damuwar da na yi da kai ne shi yasa na damu da damuwarka.
To amma kuma na ce miki babu komai, ko so yake nemi ki ƙarya?
A'a, jiya mun yi magana da mama, kuma na san kai ma ta faɗa maka.
Mama bata gaya min wata magana da kuka yi ba, amma yanzu tun daga ni ga ki sai ki gaya min abin da kuka yi da ita.
Ni fa ba zan faɗa maka ba. Ka tambaye ta, za ta faɗa maka.
To ba matsala.
Kuma daga yau za ka dinga zuwa gidanmu kamar yadda nake zuwa gidanku. Hakan shine zai sa mutane su fahimci cewa ka damu da ni kamar yadda na damu da kai. Da fatan za ka sa haka a ranka.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara.
Wallahi kina da matsala. Yanzu ba dan muna tare ba, da yau Nasir ya fahimci abin da ke faruwa da ke.
Ya sanya fitila zuciya.
To ai dama ya kamata ya sani.
Kika ce ya kamata ya sani.
To ai ko ba yanzu ba dole zai sani. Kin ga ko da ya sani yanzu menene?
Wai Minal, me ke son ki haifar ne? Kin san abin da bakin ki ke faɗe kuwa? Wannan abin da ke raina fa ba ƙaramin damuwa zai haifar ba.
Wai to yaya zan yi ne? Yin kaina ne? Dole yacce na samu rayuwa ta haka zan kasance.
Minal, idan Nasir ya fahimci halin da ke ciki, za ki saka shi cikin matsananciyar damuwa. Ba ma Nasir ba, iyayenmu ma haka, ki tsaya ki tunani sosai.
Mai tunani.